Minti 12, kuma zan iya ƙara fiye da haka din, amma ban so, tunda ba shi ne ya tara mu ba, sai in koma ya zuwa ga abin da ya tara mu din. In kuka tuna, a wancan zaman da ya wuce na yi jawabai akan abubuwa daban-daban. Daga ciki na yi tsokaci akan wannan da'awar da Sheikh Zakzaki ya yi a firar shi da Marziye Hashimi a Press TV, inda yake cewa an ba kowa dama ya je JCI ya faɗi ra'ayin shi, amma banda IMN. Kun tuna yi inda na yi tsokaci mai ɗan tsawo akan wannan. Sannan na karanta rahoton JCI din. Na karanta muku rahoton JCI din da abin da suka faɗi su waɗanda suka gudanar da commission din na inquiry. Wanda a ciki suka yi nuni ya zuwa ga iyakar ƙoƙarin da suka yi na su gamsar da JCI, su gamsar da IMN nake so in ce, kafin hankali na a kautar da shi, na ya zama cewa sun zo, amma lauyoyinsu suka ƙi zuwa, suka ce Sheikh Zakzaki ya ba su umarni akan kada su je. Kuntuna? Maimakon haka ya ce musu su yi cewa kar su je, da yake da na biyu kuma su je su nema mashi me yancin shi na 'yan adam a kotu, saboda haka suka tafi. To, don saboda in tuno muku ko kuma in tuno mana mu duka, zan karanta muku daidai ɓangaren da JCI idan take faɗin cewa ga mataki na ƙarshe wanda lauyoyin IMN suka ɗauka. Kun gane ni? Yusuf Ali yake magana a nan, shine babban counsel na JCI din. Ya ce, after our meeting, wannan na riga na karanta shi a wancan lokacin. After our meeting with the leader of the IMN, bayan ta ganawanmu da shugaban IMN, I called Mr. Falana, sai na kira Mr. Falana, SAN, Senior Advocate of Nigeria, and he said he was to be back from South Africa on Friday. Sai ya ce man zai dawo daga Afirka ta Kudu ranar Juma'a, the 25th March 2016, 25 ga watan Maris 2016. Na rufe rahoton akan kuskure, amma zan koma insha Allah, na san inda wurin yake. Aha. He, however, agreed, amma duk da haka, duk da ya ce zai dawo daga Afirka ta Kudu 25 ga watan Maris, amma duk da haka ya yadda that he would be ready to meet the IMN leader, ya yadda da cewa yana a shirye yake ya haɗu da shugaban IMN on the 29th March 2016, a 29 ga watan Maris 2016, wato kwana 4 bayan ya dawo daga Afirka ta Kudu kenan. I also wish to state, to daga nan ne nake so da man faɗi. I also wish to state that, kuma haka ma ina so in ambata cewa I read online, na karanta ta internet, that Mr. Okoye, cewa Mr. Festus Okoye, wanda yake cikin gungun lauyoyin shugaban IMN, held a press conference, Ya yi kira, ya yi taron 'yan jaridu to say that they are withdrawing. Ya kamata ne ya zama they were withdrawing, amma ina karanta shi ne verbatim, wato a yanda yake a rubuce da amana ta karatu, ba tare da la'akari da kuskuren shi na grammar ba. To say that they are withdrawing their appearance before the commission. Amma na karanta a internet cewa Mr. Okoye ya yi taron 'yan jaridu domin ya faɗi cewa suna janyewa, za su janye bayyanar da suke yi a gaban commission. Kun ji abin da nake faɗi? Cewa za su janye, wato kenan da suna zuwa. Ai wannan ya riga gabata ko? Cewa za su janye daga me bayyanar da suke yi a gaban commission. I called Mr. Falana. Sai na kira Mr. Falana saboda jin wannan abin da aka ce Mr. Okoye ya yi. Tunda Falana shine shugabansu. And informed him, na bashi labari, san, and informed him, sai na bashi labarin abin da na ji Okoye ya yi. But he expressed his surprise at that position. Amma sai ya nuna man mamakin shi dangane da wannan matakin. Da waye ɗauka? Mr. Okoye. Kun gane? Mr. Okoye had earlier told me, shi kanshi Mr. Okoye a baya can ya taɓa gaya man, wato Yusuf Ali, ya taɓa gaya man that the ultimate position they would take, ya taɓa gaya man cewa mataki na ƙarshe da za su ɗauka akan wannan al'amarin is with Mr. Falana. Nan ma ya kamata ne ya ce was with Mr. Falana. Yana tare ne da Mr. Falana. Wato wanda zai yanke mataki na ƙarshe shine wa? Falana. Ya ce Okoye haka ya gaya man shi da bakin shi a asali, amma sai gashi ya ɗauki wannan matakin da ya ba Falana din mamaki. Who is not aware, ya kamata ce who was not aware, who is not aware of any withdrawal, wanda shi kuma gashi Mr. Falana din, wanda yake shine ya kamata ya ɗauki mataki na ƙarshe, bai da labarin wannan janyewar. Kuna bi na? Kuna bi na ko ba kwa bi na? I had also spoken to the Director General DSS, kuma haka ma na yi magana da babban daraktan DSS, who agreed that Mr. Falana SAN and Mr. Okoye Esquire, wanda ya yadda da cewa shi Director General din, wanda ya yadda da cewa Mr. Falana da Mr. Okoye would be granted, yanzu nan yayi daidai da ya ce would, kun gane? Would be granted access to the IMN leader. Za a ba su dama su ga shugaban IMN on the 29th March 2016, a 29 ga watan Maris 2016. Da aka muku wannan ne saboda in karanta muku shi taron 'yan jarida din da waye Mr. Okoye din. Ku saurara ku ji. Don saboda ku gane, ku fahimta sosai. Just ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Zan karanta muku yanzu insha Allah. Haƙuri kaɗan kuke buƙata ku yi kawai. Ya Allah. Press conference by lawyers of the IMN.